بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
وكل ضلالة في النار. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yawa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin karatun littafin Masailul Jahiliya, wallafar Shekul Islam al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shi ne darasinmu na shidda a cikin wannan littafi, inda za mu tashi a matsala ta 20 daidai. Al-mas'alatu al-20, mas'ala ta 20. اعتقادهم أن أفعال السحرة والكهان من كرامات الأولياء. Matashiyar maganar ita ce, na daga cikin aƙidun mutanen jahiliya, i'tiqaduhum, ƙudurcewarsu, anna af'ala saharati, cewa ayyukan 'yan sihiri, wanda suke masu yin sihiri, wal kuhani, da ayyukan bokaye, min karamatil auliya. Sukan ce wannan yana daga cikin karamar waliyai, wanda wannan yana ɗaya daga cikin miyagun aƙidunsu. Abinda ba karama ba su maida shi ya koma karama, tunda sihiri wanda bokaye suke yi da 'yan sihiri aiki ne na kahirci. Kahirci kuma ba yadda za a yi a ce yana daga cikin karamar waliyai. Malam ya ce i'tiqadu, ƙudurcewar mutanen jahiliya, fi makhariqi as-sahara, fi makhariq. Makhariq, abin da ake kira al-makhariq shine ababen da suke tsaga al'ada, daga al-kharq, wanda al-kharq shine tsagawa. Ma'ana akwai ababen da a al'adance ba su yiwuwa, a al'adance ababe ne wanda ba a saba da su ba. To sai a ga mutum ya zo ya aikata abin da ya tsaga al'ada, ya keta al'ada, ya hita hankalin al'ada. Mutanen jahiliya idan bokaye ko 'yan sihiri suka yi waɗannan ababen da ke keta al'ada, to suna ƙudurce cewa wannan karama ce ta waliyai. Wa amsalihim, da waɗanda suka yi kama da 'yan sihiri, waɗanda suke kama da 'yan sihiri daga cikin nau'ukan 'yan damfara da abin da ya kama da su. Annaha, sukan ce waɗannan ababen nasu da suka keta al'ada da aka saba, sukan ce min karamati salihina, tana daga cikin karamar salihan bayi. Wa nisbatihi, kuma suna jingina waɗannan ababen da suka keta al'ada waɗanda 'yan sihiri da bokaye ke yi, ilal anbiya, suna jingina zuwa ga annabawa, su ce ai annabawa ma haka suke, kuma irin waɗannan ababen su ne ababen da annabawa suka yi. Kama nasabu, kamar yadda suka jingina sihiri ɗin da irin waɗannan ababen, li Sulaiman alaihi salam, suka jingina su zuwa ga Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, kamar yadda Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra, al-aya. Lokacin da Yahuda suka yi watsi da Attaura, suka koma suna bin sihiri, sai suka jingina wannan sihirin, suka ce ai Shine abin da Annabi Suleiman ya jagoranci da shi. Shi yasa malai ce kama nasabuhu li Sulaiman, kamar yadda suka jingina shi zuwa ga Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Asharh, sharhi. Qala ash-shaykh Salih ibn Fawzan ibn Abdullah al-Fawzan. Malai ce al-makhariq, kalmar al-makhariq ɗin nan da zo cikin maganar Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab, ya ce hiyal umur, su ne al'amuran da al-khariqatu, waɗanda suke keta su tsaga, lil'adati, su keta al'adar da aka saba. Yanzu al'adance ba saba ba ɗan adam ya hira. A al'adance ɗan adam baya tafiya saman ruwa. To sai aka ga wani mutum ya zo yana tafiya saman ruwa, ko ga wani mutum yana hiro. To wannan ya yi alkhariq lil'ada, ya yi abin da ya keta al'ada. Wala yaqdiru alaiha, kuma waɗannan ababen babu wanda yake da iko akan aikata su illa Allah, sai dai Allah shi kadai. Yanzu a ga mutum ya tada wanda ya mutu, wannan al'adance abu ne wanda ya keta al'ada, abu ne wanda ba wanda da iko a kan shi sai Allah. Allah kaɗai ne yuhyil mauta, yake rayar da waɗanda suke matattu. To sai aka ga wani ya zo ya tada matacce. To ga wannan ya zo da abin da ya keta me? Ya keta al'ada. To malam yanzu yana son ya mana bayanin mutanen da ababen da ke keta al'ada ke gudana a hannunsu, wane irin mutane ne, sannan kuma kashinsu iri nawa ne. Ya ce wa idza jarat, idan abin da ke keta al'adar nan ya gudana, ala yadai nabiyyin, akan hannayen annabi daga cikin annabawa, fa huwa mu'jizatun. To wannan shi ake kira mu'jiza. Idan aka ce mu'jizar annabawa, shine abin da yake gudana akan hannun annabawa na daga cikin ababen da suka keta al'ada. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu labari ce iqtarabatis sa'atu, iqtarabatis sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Annabi sallallahu alaihi wasallama addu'a yayi, mushrikai suka nema gare shi cewa wata ya tsage sannan za su yi imani. A gaban su watan ya tsage ya faɗo suna gani. Kaga wannan abu ne wanda ke khariq lil ada, abu ne wanda ya keta al'ada, dan adam ba ya iya shi. To tunda Allah ya gudanar da wannan a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan sai a kira shi mu'jiza. Kalmar mu'jiza, kamar yadda muka taɓa bayani, muka ce istilahi ne waɗanda 'yan ilmul kalam ke aiki da shi, amma asali ayoyi Alƙur'ani yake kira irin waɗannan ababen. Ayoyi Alƙur'ani, istilahin shi da istilahin sunna, mu'jizoji akan kira su ne da al'ayat, wanda wannan ayoyin da suka tabbatar da wannan istilahi cikin Qur'ani ayoyi ne wanda suke masu yawa. Da kana karanta kissoshin annabawa zaka ji Allah yana kawo cewa zancen al'ayat. Don haka wannan istilahi ne na mutanen ilmul kalam, isti'malin kalmar al-mu'jiza. Malai ce mislu qalbil asa hayyatan li Musa alaihi salam, kamar juya sanda ta koma macijiya wadda Allah ya gudanar a hannun Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan mu'jiza ce, abu ne wanda ya keta al'ada. Al'ada sanda ba ta koma macijiya. To amma sai aka ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya jefa sanda, wa alqi ma fi yaminika, ka jefa abin da yake cikin hannunka, wanda shine me? Shine sandar. Bayan ya jefa, a wata ayar Allah ce fa idza hiya hayyatun tas'a, sai ga sandar ta koma macijiyar da tana tafiya. To ga wannan abu ne wanda yake ya keta ne, ya keta al'ada. To tunda a hannun annabi wannan ya faru, to sai mu kira shi mu'jiza. Mislu ma inda Isa alaihi salam min ibrahil akmahi wal abras.
Da kuma irin misalin abin da yake a wajen Annabi Isa alaihi salatu wassalam min ibra'il akmah wal abras, na yakan warkar da mutunan da yake makaho, makabta kuma wadda take wadda an aihi mutum da ita. Tunda hasili likitoci, idan mutum yana gani daga baya sai ya samu matsalar makabta, to lokacin za su yi bincike su ga cewa mai za su iya magance ta kuma za su magance ba. Amma duk wanda aka aiho shi makaho ɗin, likitoci ba su wahalar da kansu kan wannan, sai a cikin waɗansu nau'uka na halayya. Saboda mai asali wadda aka hidi mutum da ita ba abu ne wadda cuta ce wadda zo daga baya, haka ne Allah ya halicci mutum. To Annabi Isa ko irin wannan makahon zai yi mai addu'a sai ga ya warke, ya koma yana gani. Haka mutumin da yake da ciwon albaras, albaras waɗansu kan fassara shi da kuturta, amma asali waɗansu ma da sukan ce albaras kuturta ce amma da ta shahi hwata ne, ba mai gunce gaɓoɓi ba, ciwon hwata ne. To irin wannan idan mutum yana da shi, Annabi Isa alaihi salatu wassalam Allah yakan ba shi izinin ya warkar da mutum. Wa ihya'il mauta, da kuma rayar da waɗanda suke matattu, bi iznillahi. Duk waɗannan Annabi Isa yana yin su da izinin Allah madaukakin sarki. To waɗannan dukkan za a kira su me? Mu'jiza, ababe da sun keta al'ada. Wa ma a'tahu Allah li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da Allah madaukakin sarki ya baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min al-mu'jizati allati a'zamuha hadha al-Qur'an al-azim, da kuma irin ababen da Allah ya baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mu'jizoji da suke masu tarin yawa. Mu'jizoji na Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da yawa, bal dalilai waɗanda ke nuna annabtar Annabi, shi yasa ma har malamai suka keɓance su da rubutu, kamar yadda sa Imam al-Baihaqi a cikin littafin shi Dalailun Nubuwa, wanda daga cikin mu'jizojin da Allah ya baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi girma shine Alqur'ani. Ba ai wata mu'jiza da ta girma Alqur'ani ba. Saboda me? Bawan Allah aka samu wanda ya taso bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, ya zo da littafin da ya gagari duniya, duniyar da kuma ana ganin babu wanda ya kai su iya fasaha, kuma shi bai iya karantawa ba, bai iya rubutawa ba, kuma a cikinsu ya taso, ba wani wuri ya rayu ba, balle su ce a wani waje ya koyo rubutun da karatu. Ya jefa musu ƙalubalen su kawo irin wannan Alkur'ani, kamar yadda Allah ya gaya cikin Alkur'ani cewa su kawo irin Alkur'ani. Da suka gagara, aka ce su kawo irin surori 10, suka gagara, Allah ya ce fa'tu bi surati, a kawo ma sura ɗaya. Kuma wannan ƙalubalen tun a lokacin Annabi yana da rai sallallahu alaihi wasallam har kiyama ta tashi yana nan. Da haka duk wanda yake jin bai imani da Qur'ani ba, ga hili ga mai doki. Da iya larabcinka da balagarka da sarfinka da nahawunka da duk wani uslubinka adabi, ba kai ba, duk wanda zai taimaka ma ya je ya taimaka ma. Ku kawo sura guda irin kwatankwacin Alkur'ani, wanda har kiyama ta tashi ba za a samu wanda zai iya irin wannan ba. Alladhi a'jaza al-bashariyata kullaha, wanda Alqur'anin nan ya gagari mutane gaba ɗayansu, wa a'jaza al-jinna wal ins. Ba wai mutane kaɗai ba, har aljanu sun shiga. Da haka in ma kana da alaka da aljanu, ka ce to su taimaka ma, ku kawo irin kwatankwacin Alqur'ani, dan baka yi imani da Qur'ani ba. Da kai da aljanun da bil adama da profesoshinka da komawa ne, fa'tu bi mislihi, ko sura mislahu. Wa a'jaza al-jinna wal insa an ya'tu bi mithlihi, ya gagari aljannu da mutane su kawo kwatankwacin Alkur'ani. Da haka abin da malam yake so ya ce muna a dunkule shine, duk abin da muka ga ya faru a hannun wani wanda wannan abun ya keta ɗabi'ar da aka saba a al'adance, to sai mu kalli a hannun wane ne wannan abun ya gudana. Idan hannun Annabi ne ko manzo, sai mu ce wannan mu'jiza ce. Amma idza jara khariqul adati, amma idan abin da yake keta al'ada ya gudana ala yadi abdin salihin taqiyyin mu'minin, a bisa kan hannun bawan Allah salihin nagari, taqiyyin mai takawa da jin tsoron Allah, mu'minin mai imani, Wanda shine ake kira wali, fa hada yusamma karamatan min Allah. To wannan sai a kira shi karama daga Allah. A aqidar mu ta Ahlus sunnati wal jama'a, mun yarda da cewa akwai waliyai, bal imani da cewa akwai waliyai wajibi ne. In mutum yayi inkari ya ce babu waliyantaka, to mutum yayi ridda, saboda Alqur'ani ne ya tabbatar da cewa akwai waliyai. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wannan aya tana tabbatar da cewa akwai waliyi. Da haka wajibi ne musulmi ya kudurce a zuciyar shi cewa akwai wali. Shi yasa littafanmu na aqidunmu za ka ga muna kawo, malamai na kawo wannan babi din a ciki, tun daga al-aqidatul wasitiyya, irin su al-aqidatul tahawiyya, irin su shari'a ta Imam al-Ajurri da sauran littattafan Ahlus sunnati wal jama'a masu bayanin aqidar Ahlus sunna, akan kawo babu karamatul awliya. Sai dai inda gizo ke saka, wane ne wali? Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya bayyana muna a cikin Qur'anin da ya zo da shi wane ne ake kira wali. Yace allazina amanu wa kanu yattaquna, waɗanda suka yi imani da Allah suka kasance suna tsoron Allah. Duk mai wannan siffa waliyi ne. Sai dai waliyan darajarsu da ƙimarsu da matsayinsu da kusancinsu ga Allah ba ɗaya ba ne. Kamar yadda wannan abu ne wanda yake zahiri a tsakaninmu, ibadarmu da nishaɗinmu a ibada ba ɗaya ba ne. Za ga wani ya hika nishaɗi na ibada, wani ya hika yawan ibada, wani ya hika a wani babi, kai ko ka hishi a wani babi. To haka mutane suke a gaban juna. To haka waliyai suke. Amma asalin waliyi shine allazina amanu wa kanu yattaquna. Da haka duk wanda ya ce maka Ahlus sunna ba su yadda da waliyai ba, ko sun ce babu waliyi, ka gani ka ce mutumin ƙarya yake. Babu Ahlus sunna da yake inkarin cewa akwai waliyi a duniya, babu shi. Da hasili wanda yake inkarin cewa babu waliyi ba musulmi ba ne hasili, saboda yayi musun aya ko ayoyi ma a cikin Alkur'ani mai girma. Amma waliyan, yadda Qur'ani ya tabbatar da akwai waliyi, to haka Qur'ani ya tabbatar da waliyan iri biyu ne. Akwai awliya'ullah, awliya'ur Rahman, akwai awliya'u shaytan. Akwai waliyai na shaytan. Faqatilu awliya ash-shaytan, Allah ya ce ku yaƙi waliyan shaytan. Wannan sai nuna shaytan yana da me? Yana da waliyai. To ya za a iya tantancewa wane waliyi ne na Allah, wane wali ne na shaidan? Shine sai ka auna su da Qur'ani da sunna. Wanda kaga ya riƙe Qur'ani, ya riƙe sunna, yana ibada, yana da imani, yana jin tsoron Allah, yana ɗabbaka musulunci, to wannan sai a ce waliyun min awliya'illah. Amma wanda za a zo ana bayanin karamar shi, a ce wa kana radiyallahu anhu la yahduru jama'a, baya halartar sallar jami'i, ko kuma yamkusu 40 yawman ma salla, kwana 40 baya sallah. Yaquluna ha anta tarakta salataka wa lam ya'lamu anni usalli bi Makkata. Wai sukan ce wai ya bar sallah, ya ce miskine talaka ba sani ba shi Makka yake sallah. To ga irin wannan auliya shayatin kenan, waliyan shaidan kenan. To da haka idan Allah ya gudanar da wani abin da yake keta al'ada a hannun wani mutum wanda yake bawan Allah, mai imani, mai jin tsoron Allah, sai a ce, malai ce fa hada karamatan min Allah. Wannan sai a kira shi karama daga Allah madaukakin sarki. Malam ya ci gaba da cewa ajraha ala yadihi, karama ce wadda Allah ya gudanar da ita a hannun wannan wali, in ma li hujjatin fi din, ko dai saboda hujja, saboda tsayar da hujja a cikin addini. Allah ya sa wannan karamar ta gudana don ya tsayar da hujjar addini shi akan mutane. Kamar a zo wani a ciki a shiga wani yanayi wanda Allah zai sa wannan karamar ta gudana don ya tabbatar da cewa addinin nan gaskiya ne. Mun fahimta? Wa in ma li hajatil muslimina, ko dan musulmai sun buƙatu zuwa ga wannan al'amarin, sai Allah ya gudanar da wannan karama. Yanzu kissar da ta faru ga Umar bin Khattab, wanda lokacin da yake huɗuba, bayan ya tura ta runduna ta je yaki, Allah ya gwada mai hoton rundunar.
Yake cewa ya sariyatal jabal. Allah ya ɗauki sautin Umar ya isar ga waɗannan mutanen, saboda mutanen sun buƙatu zuwa ga me? Zuwa ga wata buƙata ta a gaya musu mafaka ko yadda kamata su yi a cikin yaƙi. To kaga wannan li hajatil muslimina, saboda buƙatuwar musulmi. Kama hasala li Maryam alaiha salam, kamar yadda karama ta gudana ga Maryam. Maryam ba annabiya bace, Maryam waliya ce daga cikin waliyan Allah. Dan a cikin annabawa babu mata, babu wata ba annabiya in ba mazhabin su Ibn Hazm ba ko su Ibn Hazm suka ce cikin mata ma ana samu annaba. Amma wannan magana ce take mai rauni. Shi yasa aka samu, an taɓa samun wata mace da ake cewa Sija, wanda ita ma ta yi da'awar annabta. To wani da ya yi ta fitsara ya ce to shi kenan shi ma annabi ne, don haka annabiyu lin nabiyyati, kawai sai ya aura mishi, ya ce kenan ya kamata shi ma ya aure ta. Wannan yana daga cikin wanda suka yi da'awar annabta bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muku manta wannan ba, ina ganin ko a karatun usulus sunna ne ko a cikin wani darasi ne mun taɓa magana kan wannan usulus sunna ko karatun muqaddimar risala. Na'am, ya ce kama hasala li Maryam alaiha salam, kamar yadda ya gudana ga Maryam, kamar yadda karamomi suka gudana a hannun Maryam, fi anna Zakariya idza dakhala alaiha almihraba wajada indaha rizqan, kamar yadda Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam idan ya zo wajen Maryam sai isko ta da arziki. Waɗansu malamai suka ce abin da ya faru shine idan ya zo wajen ta, ‘'ya'yan itacen da ake samu a cikin zahi sai isko su a wajenta a cikin sanyi, wanda ake samu cikin sanyi sai a ga tana da su ko da a cikin zahi. Haka waɗansu daga cikin malamai suka ambata. Malai ce wa hiya mutafarrighatu, bayan ita Maryam alaiha salam ta ainihin killace kanta ne lil ibadati, ga bautar Allah, bi hadha al mihrab, a cikin wannan mihrabi ne. Me mihrabi? Yace huwa makanul ibada, shine wurin bautar Allah. Saboda haka al mihrab shine wurin bautar Allah. Yace kazalika ma hasala li ashabil kahfi min an-nawm at-tawil. Haka yana shiga cikin babin karama abin da ya gudana ga Ashabul Kahfi na kwana wanda yake mai tsawo. Waɗannan Ashabul Kahfi waɗansu matasa ne da suka yi gwagwarmaya tsayar da addini. Allah ya ce innahum fityatun, sai ce me? Amanu bi rabbihim. Kaga waliyai ne, saboda me? Allah ya tabbatar da cewa amanu bi rabbihim. Allah ya ce wa zidnahum huda, muka ƙara musu shiriya. To da suka je suka bar al'ummarsu, suka bar mutanensu, suka tsira da addininsu, suka je suka tare cikin wani kogo. To sai Allah ya sakar musu kwana. Walabithu fi kafihim 300 sinina wazdadu tis'a, suka yi shekara 309 suna kwana. To kaga su da ba annabawa ba ne. To abin nan da ya gudana gare su ya keta al'ada. To da haka wannan sai a kira shi karamatun min Allah, karama ce daga Allah madaukakin sarki. Misali, abin da ya gudana ga waɗannan mutane guda uku da suka shiga kogo har suka yi addu'a, bayan sun shiga kogon sai wani katon dutse ya zo ya ruhe musu bakin kogon. Suka yi addu'a, dutsen yana gusawa, suna addu'a dutsen na gusawa, har su uku duka suka yi addu'a dutsen ya buɗe gaba ɗaya. Kaga wannan ma mene ne? Wannan karama ce. To duk karamar da ta tabbata a Qur'ani ko a hadisi ingantacce, dukkan su mun imani da su. Amma tatsuniyar da zaka rawaito ko shirman da zaka zauna ka kirkiro, wannan shine muke musu. Sai ka ji an ce wani saboda tsananin karamar shi ya yi sujada, bayan shekara 1 ya ɗago kan shi. Saboda tsananin karama ya yi ta kuka, ya yi ta kuka, hawayen shi har suka kwararo, har ya tsirar da ‘'ya'yan itace. Wannan wai mice ce? Yanzu wanda da za a kaddara tana yiwa wanda ya shekara 1 a sujada, to sallolin farilla ina suke? Ha? Ka shagalta da nafila, ka bar farilla kenan? Ko a ce maka wani daga cikin waliyai kamar su a Sheikh Ibrahim Al-Uriyan, haka suke kiran shi, Ibrahim Al-Uriyan, Shi saboda tsabagen karamar shi, yakhtubu uryanan, tsirara yake huɗuba, ba tufa. Kuma a cikin jama'a yake hudda iska. Ya ce wannan shi yadda wane ke hudda iska sai ya hudda iska. Haka wane ke yi sai ya gwada mutane. Ko kuma ka ji an ce a wane saboda tsabagen karamar shi, idan mutum ya biyo da jaki zai tare shi ya ce ya riƙe mai jakin ya yi luwaɗi da shi. Shi kuma karamar shi kenan. Yanzu ga wannan laysa min karamatil awliya, ba karama ce ta waliyai ba. Ko a ce wane saboda tsananin karamar shi yana sujada, wata mace ɗanta ya rasu sai ta zo ta ce wallahi ko da ka yi shekara kana sujada ba zan bar nan ba, ɗana ya rasu. Wai ko da ya ɗago kai, ya gama da ya ɗago kai kawai sai ga ɗan ya bayyana. Allah ya tado shi saboda tsabagen karamar shi. Kaga wannan khurafa ce. Ko a ce a wane saboda tsananin karamar shi caccanzawa yake. Wannan duk a littafin abubuwa ne wanda a littafin suke nake hakilu, ba ƙwaya ɗaya da ni da kirkiro shi. Ka je ka karanta Jami'u Karamatul Auliya da kuma Tabaqatus Sufiya ka sha mamaki. Aka ce wani wali ne saboda tsananin karama, wata ran ka shigo ɗaki sai ga ya zama soji, wata ran ka kewaye kuma sai ga ya zama giwa, in ka kewaye kuma sai ga ya zama zaki, in ka kewaye kuma sai ka isko ya zama yaro ɗan ƙarami. Duk wannan wai min bab karamatul auliya. Wai an ce wa kana radiyallahu anhu la yusalli juma'atan wala jama'a, bai sallar juma'a, bai sallar tare da jama'a, kuma karamar shi ce. Ko a ce a kamar da yake cikin al-Ibriz, ya ce wali idan ya kasaita a babin karama yana iya sata a babin karama. Ko na abin da kawai sai ga wali ya zura hannun shi cikin aljihunka ya zare kuɗi, wai karama ce. To irin waɗannan karamomin na shirme su ne ababen da muke musu. Amma karamar ta tabbata a Ƙur'ani ko ta tabbata a sunna, ta gudana a hannun mutumin kirki wanda an shaida cewa bawan Allah ne mai bin Ƙur'ani da sunna. Yanzu wanda aka ce baya sallar juma'a, a wannan ya tafi cikin babin waliyan Allah, saboda wali ba abin da yake kula da shi kamar me? Kamar farillan da Allah ya dora mai. Da aka yi waɗannan ba a kiran su waliyai. Mala ya ce wa baqa'uhum, da kuma wanzuwa da zaman da su Ashabul Kahfi suka yi ala halatihim, akan halinsu tsawon shekara 309, lam ta'kul al-ardu ajsamahum, wanda ƙasa bata canye jikinsu ba. Walam yahduth fi hayatihim khalal, a cikin rayuwarsu babu wata gargada ko matsala da aka samu. Mala ya ce hadha min karamatil awliya, to wannan yana cikin karamar waliyai. Na uku, amma ma yujri, amma ma yajri mimma yushbihu khawariq al'adat, amma ababen da suke gudana waɗanda suna kama da khawariqul adat, ababen da ke keta al'ada, sai dai sun gudana ne ala aidil kafara, akan hannu wanda yake kahiri. Fa hadhihi tu'tabaru min af'ali shayatin. To wannan za a ɗauke ta ne a auna ta a babin me? A babin ayyukan shedanu. Za a ce wannan aiki ne na shedanu. Fa hadhihi tu'tabaru min ash-sha'wazat wal hiyal was sihr at-takhyili. Wannan ana ƙirga shi a cikin babin dajjalancin su da dubarun su, shine hiyal, dubarun da suke yi, was sihr at-takhyili, da sihirin ruwa, was sihr at-takhyili, da sihiri na ruha ido, sihirin ruha ido wanda mutanen Annabi Musa suka jewa yaggwai, sai gashi ana sawwara musu, ana hayyala musu, suna ganin cewa annaha tas'a, cewa waɗannan yaggwan na tafiya, sihirin ruha ido. Aw min af'ali shayatin, aw min a'mali shayatin, ko kuma ayyukan shedanu. Yanzu akwai wanda ba wai aikin shedanu ba ne, a kawai tsabagen zama shedani, shi karan kanshi ne shedani, ba ya da wani sihiri, a kawai dubara ce yake mutane. Kawai yanzu misali sai ga mutum ya kulla glass ya sa aljihu, sai ya sa hannu, ko kuma yana cikin ɗaki shi zaune ya tsumbula hannu cikin glass, sai a ce to a shigo da mutum 10 za su zo gaida shehi. Kayan su shigo sai ya huddo hannun ya shahe ɗanyen da kun gaisa, sai ce kai, gidan shi babu fanka amma hannun shi sanyi yake saboda tsananin karama. Ashe hannu ne yake same cikin galas. Akwai wanda aka samu idan jama'a suka zo za a ta yi wani sai ce a su tayi, shi hero yake ko mala'iku ke kai shi. Ashe idan sun tayi da shi sai kewaya bayan gari, Sai ya naɗa alkyabba kawai, shi kenan, sai ya balle. To kaga wannan dukan su menene? Wannan sauransu dubaru ne, dan hwara ce, sauransu dubaru ne, sauransu ba wani sihiri ba, a kawai wayo ne yake mutane. To akwai wanda kuma da shaidanu ne suke yin aiki. Malai ce au min a'mali shayatin, ko ayyuka na shaidanu, wastikhdamihim, da kuma aikin da suke yi, sukan sa shaidanu aiki, li ifsadi aqaidin nas, dan lalata aqidun al-ins, domin lalata aqidun mutane. Za a ga mutum zai zo yana aiki da shaidanu dan lalata aqidun mutane, saboda zai zo ya ta bayyanar da ababe ta hanyar waɗannan shaidanu, mutane su ta gaskata shi suna halaka, a ce ai kaza yayi, ai kaza yayi, ai kaza yayi, ai kaza yayi. Yanzu ba gana daga cikin babin halakar da shaidanu da suke mutane. Shekul Islam ya ce waɗannan ababe wanda sun gudana a zahiri, za ka zo wajen kabarin wali ko wajen kabarin wani malami, kawai sai ka gaishe, sai ka ya amsa. Ko kuma mutum ya ce wani hannu ya hito daga cikin kabarin sun gaisa. Wannan duk ayyuka ne na shaidanu. To yanzu da technology ta ci gaba, sai ga ababe da suke kirkirowa, kawai sai a zo a samu laser, sai a haska ga bango, sai a ce ma ga hoton shehi. Yanzu da zaka san abin nan renin hankali ne, shehin nan da yake bayyana ga bango, me yasa bai taɓa bayyana a bangon masallacin Ahlus Sunna ba? Kuma an gazo kallon magana sai a ce a ina kai munkiri ne ba ka gani, wai ba ka gani, kai munkiri ne ba ka gani, sai su ɗin su kadai ne ke gani. To wannan a kaddara ma ba laser ba ne suke sawa, a kaddara haka ne, aikin shedanu ne, aikin shedanu ne. Dan shi shehin da yake bayyana din, ba mu ga ya tsina nawa musulunci wani alkhairi, balle mu tana mu ƙirga cikin waliyan Allah. Bal yayi kiran mutane zuwa ga hatta wahdatul wujud, abubuwa aqidu na kahirci na ridda masu lalata musuluncin mutum, yayi kira zuwa gare su. Allah madaukakin sarki ya sauke. Mala ya ce wal idrari bihim, da kuma cutar da mutane, walaysat min al karamat, irin waɗannan ababen ba sa cikin karamomi. Mala ya ce kallazi yatiru fil hawa, kamar kawai sai ga mutum ya tashi yana hiro. Da a ƙasar nan zaka ga ana cewa mutane za su ce sun ga mayu na hiro. In ta tabbata ka taɓa ganin wani na hiro, to sihiri ne, khalas. Tunda waɗannan mutanen ba san su da bautar Allah ba, a 'yan bori ne, matsiyata ne da sauransu. Aw yamshi ala al-ma, ko yana tafiya kan ruwa. Shi yasa Imam Shafi ya ce law ra'aita rajulan yatiru fil hawa aw yamshi ala al-ma fala tusaddiqhu hatta tuqarinahu bil kitabi was sunnah. In ga mutum yana tafiya kan ruwa ko ga mutum yana hiro, to ya ce kada ka gaskata shi, auna shi da sunna, auna shi da Qur'ani da sunna. To bal yanzu ma za ga a cikin bidiyo mun sha ganin wannan. Wannan yanzu a zamanin sai a gwado mutum gashi yana tsaye cikin saman ruwa yana huduba ko yana magana, wanda waɗansu ko da gangan suka yi ko don su bayyana wa mutane cewa wannan al'amarin ba gaskiya ba ne. Wanda daga cikinsu kawai yana cikin magana, yana cikin magana, ashe ya manta ɗan iccen da yake tsaye kan shi, sai ya gurgusa, kawai sai gashi tsumbul cikin ruwa. Ko ya yi ne da gangan don mutane su gane, ko kuma ya manta ne, Allahu a'lam. Mala ya ce wa huwa fajir, kaga mutum yana hiro a sama ko kuma yana tahiya akan ruwa, amma sai aka auna shi me alaka shi da Allah, sai aka fajiri ne. To wannan fa hada min fi'li shayatin, wannan yana daga cikin aikin shaytanu. Li'annahum lamma taqarrabu ilayhim bil kufri, lokacin da suka nemi kusanci a wajen su shaytanun da ayyuka na kahirci wa shirki da aikata ababe na shirka, khadamu, sai ka samu aljannu na musu hidima. Wani babban shehin ɗariƙa da na shi ƙaryarsu ta ƙare musu, ya ce dama a ɗariƙa su akwai aljannu, amma dai ba su aiki da su, amma suna ganin yanzu lokaci ya yi su fara aiki da su saboda masu zagin waliyai, saboda masu zagin shehinnai. Yana rai Ahlus sunna, wanda mu Ahlus sunna ba mu zagin waliyai, ba mu zagin shehinnai. Abu ne kuke rubuta da hannunku, a dawo a karanta kuma ya zama tole. To kaga wannan barazana ai abin da zabarma ke ce ma zara-zara wandi, wai macijin ragga ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Da waɗannan mutanen suna da wani ikon da ke kawar da Ahlus sunna a duniya, da ba Ahlus sunna zai minti ɗaya a doron duniya, saboda an mace su ta ko'ina. A babin Ƙur'ani ba su da magana, a babin hadisi ba su da magana, a rayuwar duk ta ko'ina Ahlus sunna sun hana iska ya kaɗa musu. Sai yanzu wannan barazana ce ake so a yi. Wannan barazana a yi su Abu Jahal da sauran duk sun yi irin ta. Shine barazanar mai alqatl. Mu kuma aqidar da ce me? Lan yusibana illa ma kataballahu. Da haka shehi idan ya isa, kada ya bari Ahlus sunna guda a duniya yayi shedan minti ɗaya. Ba shi kenan ba? Kuma kaga wannan ke nuna ɗariƙar ka ita banza ce, tunda ka kasa taimakon ta da Qur'ani, ka kasa taimaka mata da sunna. Yanzu kana cewa wai za ku fara aiki da aljannu. Yau an gaya ma aljannun babu salafiyuna ne? Na ku yan ɗariƙar su gama da rikici da waɗancan salafiyuna na can ne. Yadda kuke shan ayoyi da hadisai a hannun mu mutane, haka can ma. Tunda Allah ya ce mai kunna tsara'ika qidada, aljannun ma yadda kai ake hayaniya a duniyar nan, yadda ake hayaniya cikin mutane, haka can su ma. Kaji wannan ya ce shi ma dan Shi'a ne, wannan ya ce shi dan gungiya ne, wannan ya ce shi salafi ne, wannan ya ce shi Tijjani ne, wannan ya ce shi kadiri ne. Da haka in suna iya wani abu su magance waɗanda ke tare da su can. Wallahi idan ba haka ba, da babu Ahlus sunna guda ɗaya da ya rage a duniya. Da haka shehi a dai tuba a bar bid'a yayi alheri. Wannan barazana ba ta kawar da Ahlus sunna da kan manhaji sahihi. Mala ya ce khadamuhu, lokacin da suka nemi kusanci a wajen shaidanu da ayyukan kahirci da shirka, sai aka waye gari shaidanun na musu hidima. Fa hamaluhum fil hawa, sai ga shaidanu suna ɗaukar su a sama. Wa mashaw bihim ala alma, sai ga shaidanu suna tahiya da su akan ruwa. Wa ma jara ala aidi haula'i fajara, duk abin da ya gudana akan hannun irin waɗannan fajirai, min ash-sha'wazat, na ababen surkulle da sihiri, wa shirki, da shirka, huwa min a'mali ash-shayatin, ayyuka ne na shaidanu, aw min hiyalihim, ko kuma dubarun su su, wa dajali, da kuma dajjalancin su, ala nasi, akan mutane. Wa hiya umurun yata'allamuna fi ma bainahum, walansu ababen na danhwarar da suke yi, al'amuran da suke koyon su a tsakanin su, kama yata'allamuna sihra, kamar da suke koyon sihiri. Wala yunsabu ila al-anbiya, ba a jinginawa zuwa ga annabawa, wa atba'ihim, da mabiyan annabawa, shay'un minha, wani abu daga cikin waɗannan ababen da muka ambata. ولهذا لما نسب اليهود السحر إلى نبي الله سليمان عليه السلام رد الله عليه. Saboda haka ne ai lokacin da Yahudawa suka jingina aikata sihiri zuwa ga annabin Allah, Annabi Sulaiman, sai Allah ya mayar musu da martani bi anna sihra kufrun, cewa shi sihiri kahirci ne. Wala yunsabu kufra, ba a jingina kahirci ila al-anbiya, zuwa ga annabawa. Wa Sulaimanu minhum, wa Sulaiman alaihi salatu wassalam yana daga cikin annabawa din. Wala yaliqu bihi sihru, da haka sihiri bai dace da shi ba, sihiri bai dace da Annabi Sulaiman ba alaihi salatu wassalam. Da haka a dunkule, in kaga wani abu ya gudana a hannun wani wanda wannan abun ya keta al'ada, to in wannan mutumin annabi ne ko manzo, sai ka ce me? Sai ka ce wannan mu'jiza ce. Idan ka auna shi ba annabi ba ne, ba manzo, amma waliyi ne, mumini mai jin tsoron Allah, to sai ka ce wannan karama ce. Idan ta gudana a hannun fajiri, kahiri, waɗanda ba ruwansu da shari'a, ba su kula da dokokin Allah, to wannan sai a ce ihana ce, kaskantarwa ce, ba wai girmamawa ba. Al-mas'alatu al-hadiyatu wal 20, mas'ala ta al-hadiya wal 20, mas'ala ta 21, ta'abbuduhum Allah, bautar Allah da mutanen jahiliya suke yi, bisafiri, da shewa. As-safir shine shewa, ko ka ce fito ko helu, don ana gani haka. Wa tasfiqu, da tabi, shine mala ya ce ta'abbuduhum, mutanen jahiliya suna bauta ma Allah bil, ko kuma suna ibadunsu bil muka'i, shine shewa ne, wa tasdiya shine tabi da hannaye. Asharh qala Sheikh Salih ibn Fawzan ibn Abdullah al-Fawzan, mala ya ce min masail al-jahiliya, yana daga cikin mas'alolin mutanen jahiliya, Allati khalafahum fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah ya saba musu a ciki, ta'abbuduhu, bautarsu, ai taqarrubuhum ila Allah, neman kusanci da suke yi zuwa ga Allah, amma bil muka, da shewa, wa tasdiya, da tabi. Qala ta'ala, Allah ya ce wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Sallarsu, bautarsu, ibadarsu a wajen ɗakin Ka'aba ba ta kasance komai ba illa muka'an, sai dai yin shewa, wa tasdiyatan, da tabi. Ai ma kana taqarrubul mushrikina, neman kusanci zuwa ga Allah na mushrikai bai kasance ba, ila Allah, zuwa ga Allah, inda al-ka'bati al-musharrafa, zuwa ga a wajen ɗakin Ka'aba wanda yake mai daraja, illa muka'an wa tasdiya, sai dai yin shewa da tabi. Yace wal muka'u, abin da al muka huwa safir, shine mutum yayi helu ko yayi shewa. Wa tasdiyatu, ya ce hiya tasfiq, shine mutum yayi tabi bil aidi, da hannaye, wal akuf, da tahin hannaye. Ya'maluna hadha inda al bait, suna yin wannan a wajen ɗakin Ka'aba, wa yusammunahu salatan, su ce wannan ita ce sallah. Yataqarrabuna biha ila Allah, kuma suna neman kusanci ne zuwa ga Allah. Wa zalika mimma zayyanahu lahum shayatinul insi wal jin, wannan yana daga cikin ababen da shedanun mutane da shedanun aljannu suka kawaita masu mutanen jahiliya. Li'anna al-ibadata la takunu illa bima shara'ahu Allah, saboda ita ibada ba a yin ta sai da abin da Allah ne ya shar'anta shi. Wahiya, ita ibadar nan tawqifiyya, abu ce wadda an dakatar da ita kan nassin Qur'ani ko sunna. Baya halatta kai komai a duniya in dai lada kake so ka samu a wajen Allah ko sakamako ko aljanna, sai in Qur'ani ya tabbatar da shi ko sunna ingantacciya. Fal insanu la yuhdith shay'an min indi nafsi, mutum ba ya kirkiro wani abu daga wajen kanshi, aw ya talaqahu min ghairihi, ko ya karɓo shi a wajen wani shi ya sanya shi cikin addini, mimma lam yashra'hu Allah, abin da ba Allah ne ya shar'antar da shi ba, ya ta'abbadu bihi ila Allah, kuma ya ce Allah zai bauta ma da shi, wa huwa laysa lahu aslun fi shar, kuma abin ya zamanto kuma abin kuma baya da asali a shari'a. Kenan baya da asali a cikin shari'a, ba bauta ma Allah da shi. Wa min huna, malai ce to daga nan ne wa yu'khadhu tahrimu hatayn al-khaslatayn, daga nan ne za mu gane waɗannan ɗabi'un guda biyu haramun ne. Yin fito, helu, shewa haramun ne, wa tasfiq, da kuma taɓi. Wa illam yaqsud al-insanu bihi mal ibada, ko da lokacin da kake yin su ba ibada kake yi ba. Mutum ce a ni na gani ne saboda wani abu, sai a ce eh mun ji ba ibada ba ce kake nufi da wannan, amma bai halatta ba. Saboda me? Li'anna fi zalika tashabbuhan bil mushrikina, saboda mutum yana kamanta kashi da mushrikai ne, akwai kwaikwayo da mushrikai a ciki. Bakar Abu Zaid rahimahullah yana ɗaya daga cikin da suka tattauna wannan matsala cikin littafin Tashihu Du'a, cewa haramun ne mutum yayi wannan. Mala ya ce wa tasfiqu, shi tabi, inna ma abahu annabi sallallahu alaihi wasallam lin nisa'i khassa, mata kadai annabi ya halatta masu yi ne su yi tabi. Amma za ga wai mutane sun waye, wai an yi boko, idan mutum yayi wani abu ko yayi wani abun birgewa ko wata abun birgewa kawai sai gana me, sai ga mutane na tabi. Wannan ina ya samo asali? Shine daga Yahudu da Nasara, waɗanda ba musulmai ba. Gare su ne mutane suka koyi wannan. Yanzu ka zo karrama mutum yayi abun birgewa sai su yi mai tabi, ko kuma mushrikai su Abu Jahal da sauransu su yi suna yin wannan dan ibada. Amma shari'a abin da ya gudana aikin sahabbai, idan suka ga abin da ya birge su sukan yi kabbara. Wana fahimta? Kamar yadda Umar bin Khattab yake cikin, yana cikin Sahih Bukhari da hadisai masu yawa, lokacin da aka zo aka ce ma Umar ya annabi ya saki matan shi, da ya zo ya tambaya annabi da gaske ne ka saki iyalinka? Ya ce a fa kabbara, sai Umar ya kabbara. Da haka duk abin da ya birge ka in ka gani sai kai kabbara. Wane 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 ya yi kaza, za a karrama shi, sai kai kabbara. Ka ci jarabawa, kai kabbara. Kuma in abu ne wanda ake gode ma Allah ko abin, sai ka faɗi kai sujudu shukur. Amma taɓi da kururuwa, wannan ɗabi'ar mutanen jahiliya ce. Wa inna ma abaha annabi sallallahu alaihi wasallam lin nisa'i khassa, wa inna ma abahahu annabi sallallahu alaihi wasallam lin nisa'i khassa inda al-haja. Mata kaɗai annabi ya halatta masu taɓi idan buƙata ta taso. Kamar me? Ka tambihil Imam, Idza saha fi salati, kamar suna sallah tare da liman, sai liman ya yi rafkanuwa, kabli ta kama shi ko ba'adi, ko yi wani kuskure a cikin sallah, sai su yi taɓi. Lima fi sautiha, saboda abin da yake cikin muryar mace, idza kanat bi hadratir rijal, idan tana halarci wajen maza, min alfitnati, na fitina. Asalin muryar mace ba al'aura ba ce, amma abin da yake haramu shine mace ta lausasa murya, irin lausasa da za ta fitini maza. Muna fahimta? Ko kuma ya zamanto ba mamaki a ɗabi'ar ta ce muryar ta mai laushi ce. Muna fahimta? Da haka dan tsoron wannan fitina ɗin a toshe babinta, duk da yake muryar ba al'aura ba ce, sai aka ce in suna sallah tare da liman, in ya kuskure sai a yi taɓi. Da Allah ya ce wala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, sai ya ce mai wa qulna qawlan ma'rufa. Kaga in qawli ne ma'ruf baya da me, baya da laifi kenan. Wala yajuzu lirrajuli, baya halatta ga namiji, an yatashabbaha bil kuffar, ya kamantar da kanshi da kahirai, wala bil mar'ati fi tasfiq. Haka baya halatta ga namiji ya kamantar da kanshi da mace a wajen yin taɓi. To kaga wannan sai musulmai su kula kenan, su ankara. Al-mas'alatu thaniyatu wal 20, mas'ala ta 22, ittikhadhuhum ad-din lahwan wa la'iba. Mutanen jahiliya sun maida addini yana matsayin addinin su maida shi lahwan, abin shagali, wa la'iban, da wasa. Mala ya ce innahu, su mutanen jahiliya, ittakhadhu dinahu, sun riƙe addinin su lahwan, matsayin abun shagali, abun shagaltuwa, wa la'iban, da kuma abun wasa. Malam Fauzani ya ce allahu, abin da ake kira lahu, kullu huwa kullu batil, duk wani abin da yake lalatacce, haramtacce, ko kuma kullu batil, duk abin da yake lalatacce, yulhi anil haqqi, wanda yake shagaltar da kai daga gaskiya. Shari'a ta hana ka ko da halal kai ta binta, kai ta binta, har ta shagaltar da kai daga bautar Allah. Muna fahimta? An hana ka wannan. Malam ya ce walla'ibu, abin da al-la'ib shine diddul jidd, kishiyar yi da gaske, shine wasa kenan. Wa huwa ma la fa'idata fihi, shine abin da baya da amfani. Malam ya ce fattikhadul lahwi wal la'ib dinan, mutun ya mai da shagali da wasa su zamanto mai addini, ya taqarrabu bihi ila Allah, da wannan shagalin ko wasar yake neman kusanci a wajen Allah, fa huwa min dinil jahiliya, wannan addinin mutanen jahiliya ne. Wa hadha mawjudun inda sufiyya. Malai ce wannan akwai shi kuma a wajen sufaye. Sufaye za ka ga sun mai da wasa, sun mai da ta addini. Shagali, abin da baya da fa'ida, sai ka sun mai da shi addini. Malai ce fa yattakhiduna darbat dufuf, sai ga ana kiɗa ganga, ana kiɗa mandiri, ana kiɗa adduf da abin da ya kama da wannan. Wai mi suke nihi da wannan? Ibada. Saboda tsananin wai ibada suke nihi, a masallaci ma suke. Kaga mutum da gemu yayi hori, da rawani, da alkyabba, ko da babbar riga, ko da jabba, ko da zaleka, yana rawa cikin masallaci, yana kada ganga. A wajen shi ne yake? Wai ibada ce yake. To wannan warithul jahiliya, maci gadon yan jahiliya ke. Wannan ba musulunci ba. Duk mutunan da yake mai hankali, lahiyayye, ko al'adance, ka san da rawa aikin mutanen banza ne. Mutum mai daraja, mai kima, mai mutunci, mai karama idanun mutane, da an ga yana rawa za a rena shi, ko kuma a ce a ɗaure shi saboda ya haukace. Amma sai ga mutum ya zo cikin masallaci, ahabbul biladi ila Allah, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masajiduha, wurin da Allah ya so sama da ko ina shine masallaci, sai ga an zo ana kada mandiri. Yanzu da musibar ta yi musiba, sufaye coci suke zuwa aron kayan kiɗa. Idan maulidi yayi, can suke zuwa su aron kayan kiɗa. Wai suna so su yi me? Su yi farin ciki. Tun ana maulidi a zaune har aka tashi tsaye, yanzu har zagaye ake yi. Ga cakuduwa, ana rawa tsakanin maza da mata.
Wallahu ta'ala musta'an. Wa yattakhiduna al-aghani, suna riƙon waƙa, ibadatan lillah, a ce ibada ce. Yanzu ba ga suna yi wa begen manzo Allah wai sallallahu alaihi wasallama, ka ji da gitar da piano da komai, sai a ce wai wannan wai Michael Jackson na manzo Allah, wai har ka ji wani waliyi mai piano. Waɗannan ababen ka yi su a babin shagali kadai haramun ne, balle ka mai da su ibada. Ana kaɗa ganga, ana rawa, ana kiran sunan Allah, ana kiran sunan manzo Allah, ana ɓatanci. Wai har ka ji mace ce wannan sayyida ce, mawaƙiyar manzo Allah. Fitsararra, maimakon ta je ta yi aure, ta je ta bauta ma Allah, ta zo tana yawon shashanci, tana cewa wai ita mawaƙiyar annabi ce. Wani lokaci har ka ji suna kalmomi na kahirci, wani lokaci har kalmomi na rashin kunya. Malai ya ce taqarrabuna ila Allah bil aghani, suna neman kusanci a wajen Allah da waƙe ko kuma da waƙa. Wa yataqarrabuna ila Allah bi darbi ad-duhuf wal aghani wa alatuha, da waƙa da kayan alatunta na kaɗe-kaɗe da rawa, lahwun wa la'ibun, ababe na shagali da kuma wasa. Wa hiya muharramatun fi haddi zatiha, su kadai ba tare da ma an maida su ibada ba haramun ne. Fa kaifa idan tukhidat ibadatan lillah, ya al'amarin zai kasance idan an maida su ibada ga Allah madaukakin sarki. Akwai wata magana ta Imam al-Qurtubi wanda ya akan irin wannan jawabi da malai a nan, wanda Imam al-Qurtubi dai malami ne wanda yake sananne a babin tafsiri. To irin waɗannan maganganu idan ahlus sunna na gai sai su ce ana tsokanar su, ai ibada ce. To shi ma Qurtubin tsokana ce yayi, ko kuwa kamar yadda suke gai shi ma dan can ne? Ha? Yanzu da an ji kana irin wannan sai a ce me? Sai su ce ai izala ne. To ga Imam al-Qurtubi abin da ya rasu hijira da shekara 671. 670 da nawa? Akwai ɗariƙun da akwai a yau wanda lokacin da Qurtubi ya rasu ba ma san su a duniya, ba ma san za a yi su ba, wanda suka zo suna aikata wannan labarai. To al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin shi cikin suratul Taha, daidai inda yake fassara walaqad qala lahum Harun min qablu har zuwa ƙarshen ayoyin, ya nakalto wata fatawa da aka tambayi al-Imam Abubakar at-Tartushi rahimahullah dangance da mazhabin sufaye wanda suke taruwa maza a haɗu ana rawa, ana kiran sunan Allah, ana la ilaha illallah, ana subhanallah, ana ambaton sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana kada ganga, ana rangaji har mutum ya faɗi ya wuncile, a ce ya suma ko a ce ya yi wusuli ko abin da ya kama da wannan. Sai malam ya ba da amsa kan wannan fatawar da aka yi. Shin ya halatta wai mutum ya halarta ko bai halarta ba? Ni zai faɗa kan wannan? Malam ya ce aljawabu, amsar yarhamukallah, Allah ya maka rahama, mazhabu sufiyya. Ya ce kaga mazhabin sufaye batalatun wa jahalatun wa balala. Mazhabi ne na yan badala, yan cashewa, yan zaman kashe wando. In kana so ka ga inda gayu ke cashewa cikin addini da sunan musulunci, to in ka shiga sufanci shi kenan. Wa shi ne aka ce wani malami yake cewa wani bature ya musulunta, da ya zo su ne isko ana cashewa ana zikiri, ya ce wannan me aka ce bautar Allah? Ya ce ashe lokacin suna can lada da yawa ta kubce musu. Ya ce dan shi ko shi na tun yana kai, ya ce bai taɓa rawa ba, ba ta cikin tsarin shi. To ya zo ya isko na ana bautar Allah, wai zikiri, wai zikiri ne ake, amma kuma ana rawa. To mazhabin yan badala ne. Imam al-Qurtubi yake gayin wannan, yana mai nakaltuwa daga at-Tartushi muqirran lahu, yana mai tabbatar da maganar at-Tartushi din. Yace wa jahalatu, mazhabin jahilai ne. In kana son ka ga jahili, kaga zakiran nan, in ka wala Allah su da yan tabligi ne za a yi musabakar jahilci a tsakaninsu. Kaga mutum duk wata irin waƙar yabon shehunnai ya iya, waƙar bege duka ya iya, amma in ya karanta ma Fatiha wala Allah za ka yi mai kuka. Komai ba sani ba Qur'ani. Shehin yana can yana more duniyar shi da su da ƴaƴan suna karatu, suna abin da suka ga dama na yilwar rayuwa, kuma sun bar ku da jahilci, kuna tarawa, kuna begen duniya, kuna wahala.
Wa dalalatun, kuma mazhabin su na bata ne. Yace wa mal islamu illa kitabullah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ai musulunci ba a gina shi kan komai sai kan Qur'ani da sunna. Wa amma raqsu, ya ce amma kaga rawa, wa tawajud, da rangaji, fa awwalu man ahdathahu ashabu Samiri. Farkon waɗanda suka fara shi su ne Banu Isra'ila daga cikin mutanen Samiri, wanda suka bauta ma ɗan maraƙi, to su ne suka fara wannan. Da haka duk wanda kaga yana zikiri yana rawa, to kakan da ya gada shine waɗanda suka bauta ma ɗan maraƙi a zamanin Annabi Musa. Su ne salaf ɗin shi, amma baya da salaf cikin Ƙur'ani ko sunna. Lamma ittakhadha lahum ijlan jasadan lahu khuwar qamu yarqusuna hawalaihi wa yatawajaduna. Lokacin da Samiri ya musu wannan ɗan maraƙin, suka tashi suna rawa a kewayen shi, suna rangaji. Malai ce kai, fa huwa dinul kuffar. Yin zikiri da rawa da kada ganga addinin kafirai, wa ubadul ijl, addinin masu bautar ɗan maraƙi ne. Yace wa ammal qadib, amma kada ganga, fa awwalu man ittakhadahu zanadiqa, farkon waɗanda suka kirkiro a zo a saka kiɗi a cikin zikiri, yace wanda suka fara shine zindiƙai. Wane ne zindiki? Zindiki shine wanda minahiki ne, a minahicin ma ya yi zurhin da waɗansu malamai suka ce ko tuban shi ba karɓa. Saboda me suka kirkiro shi? Liyashghalu bihi almuslimina an kitabillah, don shagaltar da musulmai da karatun Qur'ani. Waɗannan gano duk kake gani suna cashewa, a ce mai waƙar begen annabi, masoyin annabi, 50 Cent ɗin annabi, Michael Jackson, dukkan su ka binciki karatun su na Qur'ani ka gani, ba wanda ya yi wani abu cikin Qur'ani cikin su. To ballantana su zakiran masu rawa. Wa inna ma kana yajlisu, a gabana taɓa ganin wani iko Allah, an zo an haɗa waɗannan kayan kiɗan za a yi rawa, daidai hagu ga inda za a yi wannan kiɗe-kiɗen na zikiri da rawa akwai wani cave. Cave shi ne ɗan ƙaramin wuri da ake aka shan giya. Kawai waɗansu daga cikin mashaya, ba wai akhbarana ba ne, a wannan gabana ne aka yi. Waɗansu suka sha can sun bugu da kyau, suka ce ga wurin cashewa can, kawai suka saɗaɗa da su aka yi wannan cashewa.
Kuma suka sun yi wasuli.
Ha?
Sun yi wasuli, wasuli.
Su ma su ma ce sun yi usuli. To kaga yanzu dan girma Allah, mutum zai shawo giya ya zo isko ana tilawa Qur'ani ya ce da shi za a yi. Kuma da dama daga cikin wanda kuke kai kana ganin wannan nau'in duka ƙirji, mutum ya wuncile ya kwandare yana yi, wallahi ka san suna shan taramol. Da dama daga cikin su wallahi taramol suke sha. Ba ma cewa dukkan suna sha, amma da dama daga cikin su yaqinan wallahi summa tallah akwai wanda ta tabbata taramol suke sha. Haba, dan adam mai rai ya kwandare yana rawa, kuma ka ce ibada kake yi. Dan ka rena mutane, wai har kana ganin ma wanda bai wannan bai son annabi. Sannan ka shugaban waliyai. Mala ya ce liyashghalu bihi almuslimina an kitabillah. Wa innama kana yajlisu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zama ma ashabihi, tare da sahabban shi, ka annama ala ru'usihim at-tayru min al-waqa. In kaga annabi yana zaune su da sahabbai ana zikiri, suna karatun Qur'ani ko ana wa'azi, kai ka ce saman kawunansu tsuntsaye ne ke zaune, saboda yadda suke natsuwa. Fayanbaghi lis-sultani, mala ya ce da haka ya dace ga sarki wa nuwabihi, da wakilan sarki da suke cikin jihohi, an yamna'ahum min al-huduri fil masajidi wa ghayriha, a hana waɗannan mutanen su zo cikin masallaci su yi wannan kaɗe-kaɗe da raye-raye, wa ghayriha, da ma waɗansu wuraren da ba nan ba, da wuraren da ba masallaci ba. Mala ya ce kai, wala yahillu li ahadin yu'minu billah, baya halatta ga duk mutunan da yayi imani da Allah, an yahdura ma'ahu, ya zo ya halarci wurin nan da suke wannan kaɗe-kaɗe da raye-raye. Wala yu'inuhu, duk wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama, baya halatta ya taimaka musu ala batilihi, akan wannan banna tasu. Malam sai ce hadha mazhabu Maliki, wannan shine mazhabin Malikiya. Duk waɗannan da kake gani suna wannan shirme yau, me suke kira kansu? Malikawa. In kana karatun hadisi ma me suke cewa? Suke hadisi raba kai yake, a bar karatun tauhidi.
A dai yi huru'a, su malikiya ne. To ga mazhabin Imamu Malik ne wa Abi Hanifata. Malik shine mazhabin Abu Hanifa, wa Shafi'i shine mazhabin Imamu Shafi'i, wa Ahmad ibn Hanbal, mazhabin Imam Ahmad ibn Hanbal ne, wa ghairihim min a'immatil muslimina, wa billahi tawfiq. Da waɗansu su ma daga cikin manya-manyan malaman musulunci. Malai ce wa billahi tawfiq. To shi ma Qurtubin ɗan izala ne. Waɗannan ababen ba musulunci ba, ana shagaltar da mutane ne daga addinin musulunci zuwa ga addinin mushrikai. Sai mu dawo a sharhi. Malam Fauzani ci gaba da cewa wa yushbihuhum al'an alladhina yattakhiduna al-anashid allati yusammunaha al-islamiyya. To nan kuma wani sabon karatu ne.